Da ake ganin dubban ɗaruruwa na mutane, saƙo ne ga gwamnatin Buhari na cewa ta gaggauta sako mana jagoranmu Malam Zakzaki hafizahullah. Ci gaba da tsare malam a yanayin da yake ciki ba alkhairi ba ne ga wannan al'umma baki ɗaya. Lazim ne a sako malam ya ɗauki nauyin ainihin na samun masa lafiya bayan ta'addancin da aka yi mana. Haka za sauran yan uwanmu da suke tsare, lazim ne su ma a soko mana su, da waɗanda suka ɓoye, waɗanda ba mu san inda suka ɓoye su ba. Wannan lallai saƙo ne wanda ya kamata ya shiga kunnuwansu su zauna su yi nazari su gaggauta ɗaukan ainihin mataki. Akwai 'yan uwanmu irin su Malam Muktar Sahabi da makamantansu waɗanda ba mu san inda suka ɓoye mana su ba, lazim ne a sako mana su. Kazalika ainihin gawawwakin 'yan uwa da suka je suka yi ainihin kabari guda suka haƙo su, to lazim ne su maido mana waɗannan 'yan uwa ainihin da suka bisne. Kazalika kuma waɗanda suka yi aika-aika na ta'addancin da aka yi mana, dole ne fa a hukunta su. Wannan shine zai kawo zaman lafiya a wannan ƙasa. Kuma wannan fitowa somin taɓi ne. Kai mu bango, an kai mu bango, an kai mu bango. Muna da zarata matasa waɗanda yanzu ake ta daddanne su. Amma ku sani, amma ku sani, amma ku sani. To shi kenan, idan har ainihin an kai tura ga bango aka saki waɗannan, ba zaman lafiya ba zai gagare ku. Saboda haka wannan saƙo ne wanda yau Laraba ainihin muka isar gare ku a wannan gari na Kaduna, kuma ku saurari ainihin ƙarin ire-iren waɗannan saƙonni. Amma kamar yadda aka san mu a koda yaushe, mu kiran al'umma ne zuwa ga rahama, zuwa ga addini. Muna kuma bin matakai na hankali ba na hauka ba irin waɗanda ku kuke kuka sani. Kuma insha Allahu ta waɗannan matakai za mu ci gaba da bi har sai Allah ta'ala ya cika mana burinmu. Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana malam. Allah ta'ala ya bashi lafiya. Allah ta'ala ya bashi kariya ta musamman. Sauran yan uwanmu da suke tsare, Allah ta'ala ya kwato mana su baki ɗaya. Yan uwanmu waɗanda aka kashe, waɗanda suka yi shahada, Allah ta'ala ya karɓi shahadar su. Allah ta'ala ya amfani da jinin su wajen tabbatar da wannan addini. Sauran jama'a na wannan al'umma da su gane wannan da wata malam, Allah ta'ala ya ganar da su. Allah ya shiryatar da su. Allah ya sa ainihin a zo a haɗu a samar da wannan al'umma daga cikin irin wannan ƙangi na zalunci da danniya da aka jefa al'umma a ciki. Allah ta'ala ya ganar da su. Su kuma waɗanda suke kulla mana makirci ba dare ba rana, to su san cewa Allah yana nan, Allah kuma zai mana maganin su. Kuma insha Allah daga nan bayan addu'a, insha Allah mun sallami al'umma ainihin kowa ya kama hanyarsa zuwa gida, mu saurari kuma abin da zai biyo